Koma ma Allah, ku tuba, ku daina laifukan da muke ta yi. Shirka da Allah, jiya da shirka da Allah ta yawaita a cikin maganganunmu, rantsuwa da Allah da annabi, cewa a bani dan Allah da annabi, a bari dan Allah da annabi, zuwa wajen bokaye, zuwa wajen masu sihiri, zuwa wajen masu tsahi, daura laya, daura guru, ayyukan shirka da Allah ga su sun dabaibai al'ummanmu. In ka dawo ayyukan bid'a, abun ba a magana. Bid'a cikin kowane aiki na ibada, bid'a ta dabaibaye mu. Ayyukan saban Allah ga sunan a cikin wayoyin da muke da su. Tsiraici guda nawa ke cikin wayarka? Ayyukan asha guda nawa ke cikin wayarka? So nawa ke saba wa Allah da waya? In ka dawo wajen gabobinka, idanunka, bakinka, kunnanka, tunananka, so nawa ka saba wa Allah da su? Hannuwanka, kawahunka, saban Allah cikin gida, saban Allah akan titi, saban Allah a ofis, saban Allah a kasuwa, saban Allah a gona, saban Allah wajen kiwo, saban Allah a ko'ina, gashi ne ya dabaibaye al'umma. Kuma shi kenan sai Allah shi ya da maku arziki, ya baku ingantaccen tsaro. Wannan ba ce sunnar Allah ba. Sunnar Allah bayan Allah in sun saba shine jarrabe su da musibu domin su dawo. Wala nuziqannahum min al'azab al'adna duna al'azab al'akbar la'allahum yarji'un. To shine sunnar Allah. In kuka lalace, kuka yi sabo, kuka yi bid'a, kuka yi shirka, sai Allah ya zo da musibu iri iri. A koma ana cewa gara jiya da yau, jiya yafi sauƙi bisa ga yau. Haka abin zai dore ku sai an tuba an koma ma Allah madaukakin sarki.